ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗaɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Asabar, 1 ga watan 9, watan Ramadan, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1443, wanda yau ɗin dai ita ce ranar 2 ga watan 4 shekara ta 2022. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya yi mana gamdakatar cikin bayinsa da ya zaɓa, wanda ya ba mu dama muka halarci wannan shekara kuma a wannan masallaci na Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani da yake gudana a wannan masallaci. Wannan ba karamar baiwa ba ce Allah ya yi mana, wanda ya zama dole mu gode wa Allah. Da yawa sun yi burin kasancewa da mu a irin wannan lokaci, a irin wannan rana, amma Allah bai yarda ba. To mu Allah ya ba mu dama babba, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Kafin mu ci gaba da karatu, kowace shekara muna farawa da wannan. Waɗanda suke tsayawa tsayin daka don tafiyar da wannan masallaci, tun daga waɗanda suka rasu irin su Alhaji Ahmad Rufa'i da waɗanda muna nan tare da su suna raye, muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan masallaci, limamansa da waɗanda suke tsaye don tafiyar da addini a cikinsa, muna roƙon Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Akwai waɗanda suke hidiman masallaci tun daga tsaftace shi da sanya idanu akan harkar tsaron masallaci da sauran ayyuka, muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Allah ya sa a cikin mizani. Duk wanda yake ba da wata gudunmuwa, wadda aka sani da wanda ba a sani ba, domin tafiya alkhairi a wannan masallaci, muna masa addu'a da fatan alkhairi. Allah ya maida mai dubun abin da yake yi, Allah ya sa mashi a cikin mizani. Kamar yadda muka sani, duk shekara nakan yi wannan bayani na tafsirin Alkur'ani. Ba mu ne muka yi tafsirin Alkur'ani ba, muna tsakuro abin da Allah ya fahimtar da mu ne cikin bayanan malamai. Me ya fahimtar malamai na duniya game da wannan aya? In so samu ne a kawo malami ɗaya ko biyu ko uku ko fiye da haka, saboda me? Kowa a gaya ya kalli wannan ayar. Mu nan bayan shekara 1400 jama'a da wani abu, to ba mu cikin wanda za mu iya cewa mun gano wani abu cikin Ƙur'ani. Wane mu? Amma mun san Allah ya azurta mu da malamai waɗanda suka yi rubuce-rubuce na tafsirin Alƙur'ani. Wani mujalladi ɗaya, volume ɗaya wa Ƙur'ani ya fassara shi a taƙaice. Wani ya yi mujalladi ya kai 100, wani ya yi 10, wani ya yi 20, kowa gwargwadon fahimtarsa. Kuma kowane mai tafsiri akwai inda ya mai da gaba. Wani ya mai da gaba ne akan hukunce-hukunce. Misali, Imamu Sabuni ya yi tafsiru ayatul ahkam, duk da ya yi tafsiru ayatul aqida ma ko na ɓangaren aqida. Kamar irin su Imamul Qurtubi ya fi mai da hankali akan fikihu da hukunce-hukunce. Wasu malamai sukan fi mai da hankali akan aqida, wasu kan ce ahkamul Qur'an. To dukkan su gaba ɗaya kowa manufarsa ita ce ya taimaka mana ya fahimtar da mu dokokin Ubangiji.
Tsakaninmu da su sai addu'a da fatan alkhairi. Muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi waɗannan malamai da muke haskowa daga wurinsu. Mu kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da suka karantar da mu. Domin Alƙur'ani wanda ya ci ribarsa, wanda Allah ya taimake shi ya aiki. Allah ka sa muna ciki. Da wanda ya haddace, da wanda ya iya karanta shi, ko me ka iya a ƙur'ani da sanin sirrinsa, idan ba kai ne ka yi aiki da shi ba, bai maka amfani ba. Don haka muke roƙon Allah ta'ala, muna tawassuli da ayyukanmu na alkhairi, Allah ta'ala ya fahimtar da mu abin da ake so mu fahimta a waɗannan ayoyi da za mu ji. A tafsirin bara mun tsaya cikin Suratul Baƙara aya ta 118. Faɗin Allah ta'ala, innal ladzina amanu wal ladzina hajaru wa jahadu, har zuwa ƙarshen aya ko? Yawwa. 218, jazakumullahu khair, 218. To yau za mu tashi 219 har iya inda Allah ya kaddara za mu kai insha Allah ta'ala. Za mu tashi ne akan faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, yas'alunaka anil khamri wal maisir. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الخمر والميسر.
Na'am.
قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس. وإثمهما أكبر من نفعهما. ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو. كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
Sai ya ce
في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى. قل إصلاح لهم خير. وإن تخالطوهم فإخوانكم. والله يعلم المفسد من المصلح. ولو شاء الله لأعنتكم. إن الله عزيز حكيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yas'alunaka anil khamri wal maisir. Mutane suna tambayan ka dangane da giya da caca. Menene matsayin giya? Menene matsayin caca? Domin a wancan lokaci giya ba ta daga cikin laifi, haka suke kallonta. Har ma wanda baya sha shine abin mamaki. Ko yanzu a nan ƙasar ka je unguwanni ko garuruwan da kafirai suke, mamaki suke a cewa na bai shan giya. Mu kuma a ɓangaren mu mamaki muke a cewa ne yana me yana shan giya. Kun san bambanci? Shine musulunci. Bambancin kawai shine me? Islam. Wato musulunci yana maida ka mutum na daban. Har a wayi gari kana ganin waninka ga ya can a cikin bata, kana mashi fatan Allah ya shirye shi. A wancan lokaci an maida giya ba komi ba, ana shan giya kuma ga musulunci. Suka zo suna tambayar Annabi Muhammad. Allah ta'ala ya ba mu labarin cewa wa yas'alunaka anil khamri wal maisir. Tambayar ka suke akan giya da caca. Sai Allah ta'ala ce qul, ka faɗa musu, fihi ma ithmun kabirun, a wata riwaya ithmun kathirun. Ka gaya musu a cikin giya akwai zunubi mai girma. Sai Allah ya fara da mai da zunubin. Ithmun kabirun, zunubi mai girma, ithmun kathirun, zunubi mai yawa akwai a cikin giya. Sai ya ce mai? Sai ya ce wa manafi'u linnasi. Sannan kuma akwai wani amfani ga mutane banda zunubi. To mutane sukan samu amfani a wajen giya, mutane sukan samu wani amfani a wurin caca. Wa manafi'u linnas.
Sai dai wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Zunubin da ake samu a wajen shan giya ya fi girma fiye da amfanin. Wato idan aka yi kwatanci ko a yi percentage, wanda ya ɗauki kaso mafi tsoka shine ɓangaren giya ɗin. Aka ga tun anan akwai magana, ko ba haka ba? Duk abin da aka ce sharrinsa ya fi amfaninsa yawa, to wanda yake da lafiyayyen hankali sai ya bar shi. Sharrinsa ya fi amfaninsa yawa, mai lafiyar hankali sai ya bari. Wa yas'alunaka ma za yunfiqun, suna tambayar ka me za su ciyar. Qul af, Allah ta'ala ce abin da ya ragu, abin da ya saura, abin da ka ci ka rage. Ana ganewa? Abin da ka bari. Kazalika yubayyinu Allahu lakumul ayati la'allakum tatafakkarun. Haka Allah yake muku bayanin ayoyinsa dalla dalla. Don me? Don ku yi tunani, don ku tsaya ku natsu ku yi tunani. Fi duniya wal akhirah, a nan duniya da lahira. Allah ta'ala ce wa yas'alunaka anil yatama, mutane suna maka tambaya game da marayu. Menene tattalin musulunci game da maraya? Me musulunci ya tanada game da maraya? Qul, Allah ce ka gaya musu islahul lahum khairun, tsayawa a kansu, a kula da al'amarinsu shine mafi alkhairi gabawa. Abu mafi alkhairi kulawa da maraya. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, idan kuka yi cuɗanya da su wajen abinci, wajen kasuwanci, wajen zamantakewa, ai marayun nan 'yan uwanku ne, 'ya'yan wanka ne, 'ya'yan ƙaninka ne, 'ya'yan 'yar uwarka ne. Ana ganewa? Idan kai cuɗanya da su, Allah ya ce ai 'yan uwanka ne. Wallahu ya'lamul mufsida min al muslih. Wanda ya je wajen dukiyan maraya da niyyar gyara, Allah yana sane da shi. Wanda ya je da niyyar barna, Allah yana mai yana sane da shi. Walau sha Allahu la'anatakum, da Allah ya so sai ya takura ku, ya matse ku, ya muku hukunci mai tsanani akan maraya. Amma Allah bai yi haka ba, saboda inna Allah azizun hakimun, Allah mabuwayi ne cikin al'amuransa, Allah mai hikima ne. Wannan aya idan ka karanta al-Misbahul Munir fi tahdhibi tafsir Ibn Kathir, i'dadu jama'atin min al-ulama, na shi babban malami Safiyur Rahman al-Mubarak Furi, Allah ya ji kansa, yake cewa abinda aya za ta karantar, domin Allah ya taimake shi da wani fikihu na yi ma'anawinul aya, yi wa aya take. Abinda wannan ayoyi za su karantar, farko at-tadarruju fi tahrimil khamr, wato bi sannu sannu wajen haramta giya. Wani idan aka haramta giya lokaci ɗaya sai ya fita a musuluncin, gare ya bar musuluncin ya ci gaba da shan giyarsa ya fi masa. Ana ganewa? Shi a wurinsa. Allah ta'ala sai ya yi hikima ya haramta giya mataki-mataki, mataki na farko, mataki na biyu, mataki haka Allah ya bi sai ya haramta giya. Idan kuna kallon wani video clip da yake zagayawa, an tafi wajen wani ɗaya daga cikin maguzawa, dattijo ne, akan ya shiga musulunci, kuma an yi sa'a zai shiga musulunci. Da aka ce ka ce la ilaha illallah, sai ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, shi ya karasa da kanshi. Me yasa? Saboda ya iya, yana zaune tare da mu. Da ya fara sai ce amma dakata, ya ce ma wani matashi ke ƙoƙarin musuluntar da shi, sai ya ce wa matashin ɗan dakata, shin magana giya za a bar shan giya? Ni fa in dai za a bar giya to gaskiya ba yanzu ba. Bidiyon na nan na yawo, in dai ba za a sha giya ba to gaskiya shi ba zai musulunta ba. Kaga in aka samu ƙwararren mai da'awa sai ya ce musulunta ɗin ka ci gaba da shan giyarka. Ana ganewa? Musulunta ɗin, saboda ko da mutuwa ya a matsayin mashayin giya, in dai yana da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ba zai dawwama a wuta ba. Ana ganewa? Wato la ilaha illallah jama'a, mutum ya yi ƙoƙari ya tsallaka da ita lahira.
Alƙiyama ta tsaya kana da wannan kalma a bakinka, kana da ita a zuciyarka, ka gode wa Allah. Dukka tobaraka to dai sai ka samu sauƙi akan wanda baya da ita. Wanda bai da wannan kalma a bakinsa da zuciyarsa bai da abin da zai amfane shi a lahira. Me nake so in kawo mana? Wannan ɗan uwa ne, yare ɗaya muke magana da shi ko? Bahaushe ne, da yare ɗaya muke magana, amma ya riga ya taso akan shan giya da bautar dodo. Yanzu yana ga in dai sai ya bar giya to musuluncin nan nashi ba dole ba ne. Jama'a muna ganewa? In dai sai ya bar giya to a bar musuluncin. Tambaya shine wani irin kamu giya ta wa zuciyarsa? Ashe kaga at-tadarruj fi tahrimil khamr akwai hikima ilahiya, akwai hikima ta Ubangiji, bi mataki mataki, bi sannu sannu don haramta giya. Babban malami Ibn al-Ha'im cikin littafinsa At-Tibyan fi tafsiri Garibil Qur'an yake cewa al-maisir shine al-qimar, shi abin da ya fassara kenan. Da aka ce suna tambaye ka anil khamri wal maisir, ko game da giya da mai da caca. Maisir shine mai alqimaru, caca, caca. Allah ka tsare mu daga caca. Imamu Sabuni a cikin tafsiru ayatul ahkam yake cewa alkamru almuskiru min al-ashriba, abin da ke sa maye cikin kayan sha. Akwai jinsin kayan ci, akwai jinsin kayan mai kayan sha ko? To ita giya jinsi ce ta kayan sha, tana saka maye, abin da ke sa hankali ya burkuce, shi ake kira mai giya. Wannan shine suna na gaba gari, abin da ke sa maye. Wa summiyat khamran li'annaha tasuru al-aqla wa tughatihi. Abin da yasa aka kira ta giya saboda idan an shata tana ɓoye hankali. Ana ganewa? Wane da ka sani mai hankali, babban mutum, mai iyali, idan ya dawo yana aika-aika sai ka rantse ba shi ba ne. Ya canja. Me ya canja shi? Giya. Giya tana rufe hankali gaba ɗaya, ya zama baya aiki. Daga ciki Balarabe za ka je yana cewa khammartul ghita al'ina, wato al-ghita, wato na rufe al'ina, me ake cewa, subhanallah, bokiti ko kwano, na rufe, bi ma'ana ghattaitu, in na rufe shi. Ana ganewa? Giya abu ce wanda take jirkitar da hankalin mutum, bar hankalinsa wani wuri. Ya ce almaisir shine alƙimar, wannan mun ji a baya ko? Wa asluhu min al-yusr. Me yasa aka ce almaisir? Asalin kalmar daga al-yusr. Ma ma'ana al-yusr? Sauki. Li'annahu kasabun min ghairi kaddin wala ta'ab. Domin caca hanya ce ta samun kuɗi ba tare da an sha wuya ba, ba tare da an yi aiki ba. Min gairi kaddin wala ta'ab, wato samu a huce, samu a me? A huce. Samun kuɗi a huce. To kaji wanda wannan in Allah ya da za mu ji bayani a kai zuwa gaba, saboda abu ne wanda ya dabaibaye mu. Caca ba da yawa nan za ka same mu cikin 'yan caca ne ba mu sani ba. Muna cikin caca amma ba mu sani ba. Kuma rashin sani ba uzuri ba ne a wurin Allah, ba uzuri ba ne ko kadan. Ashe kenan dole sai mun kula. A duniya gaba ɗayan ka tara mutanen duniya ba wanda ya kai ɗan caca son banza. A mutanen duniya gaba ɗaya ba wanda ya kai ɗan caca son banza. Ana ganewa? Son ya samu abu a huce. Yauwa, don haka za a ce mashi ka sako ₦1,000 za ka ci naira miliyan. Aka ga kai ma ka san macuci ne kai, ko ba haka ba? Ya za a yi 1,000 ta koma miliyan kana zaune a inuwa? Ai wannan sa'ar ta maka yawa. Sa'ar ta yi yawa, kai ma macuci ne.
Allah shiga da zukatanmu. Inda aka ce fihi ma ismun, ai azambu, zunubi, wa jam'uhu shine atham ko zunubi. Wa tusamma al-khamra bil ithm, ana kiran giya da al ithmu. Wasu na kiran zunubi suke kiranta gaba ɗaya ko laifi, haka suke kira. Li'anna shurbaha sababun fil ithm, domin shan giya yana kai mutum mai aikata laifi. Duk wanda ya rungumi shan giya to babu laifin da ba zai aikata ba. In dai mutum na shaye-shaye, komi zai aikata. Shi yasa ake hana matasa shaye-shaye. Matasa ake hana su shaye-shaye. Ina ma da a ce hukuma da gaske take akan shaye-shayen nan. Akwai hanyoyi da yawa. Mun sha ba da shawara, mu sanya za a yi masu ba. Idan aka ce ka je ka ba da shawara cikin sirri, da ka zo za ka ba da shawara cikin sirri, sai a ɗauka kai ma bara ka zo kamar wanda suka zo bara. Ko? Idan kuma ka zo ka faɗi a wajen karatu a ce baka yi daidai ba, ya za ka faɗi gaba ɗaya? To ya ake so a yi? A bari ɓarna ta ci gaba? Allah gyara zukatanmu. Imamul Qurtubi, wanda nan ka je ga wani yana cewa sharibtul isma hatta dalla akali kaza al ismu tadhhabu bil uquli. Wato na sha al ismu, na sha zunubi. Ana ganin zunubi haka kwankwaɗe shi? Akwai mai ganin zunubi? Idan mutum ya ce na sha zunubi, me yake nufi? Na sha giya. Ana ganewa? Ina faɗan abin da ya faɗa ne. Ya ce hatta dalla akali, har sai da hankali na ya gushi. To haka dai shi laifi yake, ko al'ismu, ƙwaya haka take, ta zahabu bil uquli, tana tafiyar da hankula ne. Imam al-Qurtubi yake cewa al-khamru wal maisir da aka ce ma'khudhun ne min khamara, ai satara, wato ya lulluɓe, kama a ce khimarul mar'a, yani abin da mace ke rufe jikinta da shi. Wa kullu shay'in ghata shay'an, duk abin da ya rufe wani abu to ya zama mai faqad khammarahu. Ana ganewa? Duk abin da ya rufe wani abu, kalmar khamru shine rufewa. Me yasa aka kira ta khamru? Don tana rufe hankali. Ana fahimta? Dalilin kiranta khamru saboda tana me? Tana rufe hankali. Akwai hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khamiru aniyatakum. Haka ne ko? Khamiru aniyatakum, ku rufe wato kwanoninku ko tukaninku. Na? Masaka ko? Da Hausa aka ake cewa? A'a, ai mun karu, wato duk wanda ya taimaka mana da Hausa jama'a. Da Hausan nan. Wato in aka ce bin nan al'ina'u, ai mun san duk wani abu ne mai buɗaɗɗen baki ko? Gwangwani ya shiga, ƙwarya ta shiga, tukunya ta shiga, shine ina'u ko? Abin da bakin sa yake buɗe. Annabi sallallahu alaihi wasallama ce in dare yayi ku kama 'ya'yanku, in lokacin bacci, duk mun karanta da ku a nan, ka rufe ɗaki ka ce bismillahi, sannan duk wata tukunya ka rufe ta. In ma baka samu murfin da zaka rufe tukwanen gidanka ba, ka samu itace ko tsinke ka gitta, ko da kuwa tsinken kwakwa ne ka ɗora a kai a matsayin rufewa. Haka Annabi ya mana umarni. Idan muka ƙi tsakata shiga, a samu matsala, mu sha bai ta rashin lafiya. Ba haka ke faruwa da mu ba? Annabi ya hana mun ƙi bari, ba abin da Annabi bai faɗa mana ba. Kuma su matanmu akwai me? Akwai sakaci. Yara da aka ce in magariba ta yi a kama yara, sai ka ga lokacin ma yara ke yawo. Shi yasa mai gida sai ya yi haƙuri. Ita abin da za ta riƙa gani, kai wani mutashaddidi ne, ka takura mata, kai komi haram, komi haram, Allahu akbar. Haka za ta gani. Matarka tana kallon ka mutum mai tsanani, alhali magana ba taka bace, magana ce ta Annabi Muhammad, kuma ya faɗa mana don amfaninmu ne. Don me? Don amfaninmu. Allah ya ba mu iko mu gyara. Wal khamru, haka ne ko? Malamai suka ce al khamru ma'ul inabi, shine ruwan inabi, alladhi ghala aw tubikh, wanda ya tafasa ko wanda aka dafa. Wa ma khamara al aqla min ghairihi fa huwa fi hukumihi. Duk abin da ya taba hankali, duk abin da yake burkuta hankali, ko da ba ruwan inabin ba ne, dan asali su Larabawa suna giya ne da ruwan inabi. To ko da ba ruwan inabi ba ne, in dai hankali na gushewa, shi ma ya zama me? Ya zama giya. Hukuncin su me? Ɗaya ne, ba bambanci. Malamai sun yi ijma'i Akan maganin da ya shafi ainihin caca gaba ɗaya duk haramun ne. Yanzu kaga wannan da ake maganan giya, caca, aka haɗa su wuri ɗaya, ya shafi cacar MTN, cacar Glo, cacar Airtel, cacar Nine Mobile ne kuma ne duka. Eh, ka sa kaza ka samu kaza, ka sako kaza a baka kaza, ba kullum haka ba? To duka wannan caca ne. Allah ya sa mu kiyaye. Wal maisiru inna ma kana wannan dumunji. Wal jamhuru min al ummati ala anna ma askara kathiruhu min ghairi khamri al inabi fa huwa fa muharramun qaliluhu wa kathiruhu. Mafi rinjayen malamai suka ce duk abin da ya burkuta hankali, mai yawansa yana burkuta hankali, ko da ba giya ba ta inabi, giyar da ba da inabi aka yi ta ba, da yawa in ka sha zai burkuta maka hankali, to ko kaɗan ɗinsa haramun ne. An gane magana? Wato nan abin da ake gaya mana, giya kwalba ɗaya da gwangwani ɗaya duk zunubinsu ɗaya. An gane ai? Shi yasa ka ji Bahaushe yayi ka tobara, in za ka sha giya ka sha ta dubu, saboda zunubin duk ɗaya ne. Amma fa shi ba giya ya ce ka sha ba, yana maka dubara ne, yana koya maka Hausa ne. Amma ka tobara ce, in za ka sha giya ka sha ta dubu. To Allah ya sa ka da sha, ko ta 100 ka a sha. Eh, don barna ce. So don haka yake cewa duk abin da ke kau da hankali hukuncin dai guda ne. Wal haddu fi dhalika wajib, kuma dole a yi haddi. Dole a yi me? Haddi. Menene haddi? Bulala 40. Mutumin da ya sha giya zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, bulala 40 ake masa, kuma cikin jama'a. Wallahi wani da kamai bulala 40 cikin jama'a gara kamai 1000 a gefe, saboda shi kar ka tozarta shi, saboda jin kunya. To kuma wajen jama'a za a kawo shi gaban jama'a, a yi masa bulala, a yi masa maganganu, ce mutumin banza, mara kirki, mara hankali, mara tunani. Ce ka to daga wannan na daina. Ana ganewa? Idan aka samu ya daina, alhamdulillah. Dama me ake so? Ya daina, ba ci mutuncinsa ake so a yi ba. Amma ya kama ne a yi masa haka tunda wawa ne, sai aka yi masa haka din. Zamanin Umar ɗan Khattabi mutane suka ci gaba da shan giya, in dai dan bulala 40 gara in sha kawai in je in karɓa. Kai wani ma yakan sha giyan ne kawai je kai kan shi ce to na fa shawo ta, bismillah. Amma yi bulala shi 40. Dan adam na shawo ta sai je a mai bulala sa 40. Umar ɗan Khattabi ya ce a maida ta 80, kila bulala ba ta isa. Ka san shi Umar zafi zafi, a maida 80. To amma dai hukuncin yana nan a bulala 40 din, sai dai idan maslaha ko wani dalili ya sa an yi 80 din, amma bulala 40 ne. Eh, to wannan kenan. Faɗin Allah ta'ala da ya ce yas'alunaka anil khamri wal maisir awwalu ma nazala min amri al khamri. Wannan aya da Allah ya ce suna tambaye ka game da giya da caca, ita ce aya farko da ta sauka akan me? Akan al'amarin giya. Daga baya Allah ya saukar da faɗinsa ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata, sai ce me?
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون.
Jazakallahu khair.
حتى
Barakallahu fikum. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, la taqrabu salata wa antum sukara, kar ku je sallah kuna cikin maye. Idan kana cikin maye kar ka je masallaci, kai zaman ka kawai, ba sai ka yi sallah ba. Hatta ta'lamu ma taquluna, har sai ka sa abin da kake faɗi. Mutum nawa ya je yabon Allah ya zagi Allah bai sani ba, ashe kaga giya ba ta yi rana ba ko? Sai Allah ya hana, ya ce kar ka yi hatta ta'lamu ma taqulun, har sai kun san abin da kuke faɗi. Yanzu wannan magana ta nuna ma ka daina shan giya, amma me aka yi kai ce ko wani sai ya daidaici lokacin asuba sai ya sha kafin azahar ta sake shi. Wani zai sha da daddare kafin asuba ta sake shi, domin cewa aka yi karka je sallah kana me? Kana maye. Karka je sallah kana maye. To tunda sallah aka ce kar aje, shikenan ba damuwa. Lokacin da ba na sallah ba sai mu sha giyan mu. Haka suke yi, suna shan giya. Sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya, Ya rage ma giya mai ƙarfi ko? Dan tsakanin shagiya kaga an rage mata mai ƙarfi. Daga nan sai Allah ta'ala ya saukar da faɗin sa, inna ma yuridu shaytanu an yuqiya bainakum al-adawata.
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟
Sai ya ce me? To bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ce kar a zo masallaci da maye ko, daga nan wasu suka daina shan giya saboda taka tsantsan, sun ba sallah mahimmanci fiye da giya. Muna ganewa? Sun ba sallah mahimmanci fiye da me? Fiye da giya. Haka suka yi, suka daina. Da aka samu wani kaso ya daina, to shikenan sai Allah ta'ala ya ce me yasa na hana ku shan giya? Inna ma yuridu shaytanu an yuqiya bainakum al-adawata wal baghdha. Manufar shaiɗan ya sanya gaba tsakaninku, adawa da ƙiyayya, fil khamri wal maisir, ta hanyar giya da caca. Ko yanzu ba abin da ke hada fitina a duniya irin abu biyu, da shaye-shaye da caca. Duk wanda kuka yi caca ka cinye mai mota yanzu kawai dan za a yi ƙwallo, ka ce ka sa mota, ni ma in sa mota, sai ka cinye mai mota, malam duk duniya bai da maƙiyi kamar ka. Ana ganewa? Harkar shaidan ce, aikin shaidan ne ya sa ƙiyayya tsakaninku, fada, wane ya canye man mota, kullum ƙoƙari na ya za a yi nima in cinye naka. Mutum yana zaune kawai yanzu ya cinye motar wane, yana zaune yanzu ya cinye gidan wane. Kai akwai wanda yake sa rigarsa a caca a cinye ya tafi gida tsirara. Eh, ya tafi gida tsirara. Allah bai wulaƙanta shi ba, ya wulaƙanta kansa. Bayan Allah ya ce mutum mun daraja shi, to amma ya wulaƙanta kansa. Yau gashi yana tafiya gida tsirara. Akwai wanda zai tafi gidansa daga shi sai dan dress, dan pant, duk an cinye rigunansa a caca. Allah ya gyara zukatanmu. To Allah ta'ala yake cewa shaidan yana niyyar sanya adawa ne tsakaninku wajen giya da caca, wa yasuddakum an zikrillahi wa adis salati. Manufan shaidan ya hana ku zuwa sallah, ya kange ku daga zuwa sallah, ya kange ku daga zuwa ambaton Allah. Allah ta'ala ce fa hal antum muntahun, ko shin ko za ku hannu, ko za ku bari? Ka ganin cewa akai ko za ku bari, sai wasu suka ce ya Allah mun bari, wasu kuma suka dora suka ci gaba, ana dai shan giyan ana dubara. To daga nan sai Allah ta'ala ya saukar da innamal khamru.
إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa innamal khamru, kaga giya, wal maisir, kaga caca, wal ansabu wal azlam, wannan su kibau da ake yi, abubuwan da ake caca da su, ana ganewa duk abubuwa ne na caca. Duk wannan jerin gaba ɗayansu rijisun min amali shaitan, datti ne. Abin da ake yi na tseren karnuka, tseren tsuntsaye da wasu abubuwa, ayyuka ne na shaidan. Fajtanibuhu la'allakum tuflihun, ku nisance shi dan ku haɗu da Allah kuna lami lafiya, ku bari. To da wannan aka zo ƙarshen giya. Allah ta'ala yake cewa qul fihi ma ithmun. Faɗa da aka ce fihi ma, ai cikin su, cikin me? Cikin giya da caca akwai ithmun Kabiru, akwai ithmun kathirun, akwai tarin zunubi. Ai ma yasduru an sharibi min al mukhasamati, abin da yake faruwa daga mashayin giya min al mukhasama, na faɗa. Anan ai kowa ya san gidan giya ana kwashewa lafiya, sai dai ka ji an fasa ma wani kwalba a kai. Eh, ka ji ana ihu, wani ya ɗau kwalba ya buga ma wani a kai, faffasa, ka ga jina jina. Kwanan baya mu ba mutum aka kashe ba, Tsakaninsu 'yan giya rikice ta aka kashe mutum. Wannan an saba yi, an saba. Allah ta'ala sai ya hana, saboda abin da yake faruwa ne wato da shi mai sha ɗin minal mukhasamati wal mushatama, na rigima da zage-zage, wa qaulil fuhshi wa zur, da alfasha da qaulul zur. Mutum ya sha giya ita zuba ƙarya, ya sha giya ya ta zagi, ɗan giya ya zauna a kwana ita zagin mutane, duk wanda ya wuce, in akuya ta wuce izage ta, in mota ta wuce izage ta, in mutum ya wuce ya zage shi, tamkar dai mai mahaukaci sai ya farfado. Wannan yana daga cikin illa ta giya. So don haka wa zawalil aqali alladhi ya'rifu bihi ma yajibu li khaliqihi, da gushewar hankali wanda da hankali kake sanin abin da ya wajaba na Ubangijinka, sallah ko azumi ko hajji, ibada. To da hankali kake sanin haƙƙin Allah a kanka. To hankali ya gushe, shi yasa kaga ai mahaukaci bai ɗaya daga cikin wanda alƙalami yake a kansa. Ana fahimta? Baya ciki. Eh, wa ta'tilis salawati, giya tana lalata sallah. Idan mutum yana shan giya to zaka samu wani lokaci ma cikin fitsari yake. Ka je duk inda 'yan giya suke shan giya za ka ga wajen fitsarinsa a gefe. Idan mutum ya sha kwalba kaza sai ya je tsirr yadda ka san doki, kamar jaki ya ta tsilala fitsari. Ya yi ta tsilala fitsari saboda ya wulaƙanta kansa. Allah ya mutunta shi. Eh, wa ta'awuka an zikrillahi ila ghairi zalika. Giya tana hana mutum ambaton Allah da wasu abubuwa daban-daban. Duk wanda ya san giya ya san ba ta da alkhairi. Shi yasa iyayenmu Allah ya saka musu da alkhairi. Wato za ka tabbatar gari ba a bari a sai da kayan maye. Eh, da ba wanda zai bari hakimi ko wani basarake a zo garinsa ana sai da giya, ba zai yadda ba. Amma yanzu fa sai mutum ya bari a kawo giya, kafin ya ankara 'ya'yansa sun fara sha. Ai cuta ce aka kawo mutane, tunda bai hana ba sai ta shafe shi. Allah ya tsare mu. An samu daga Abdurrahman ibn al-Harith an Uthman bin Affan, Usman dan Affan sirikin manzon Allah, yake babu labari ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ijtanibul khamra fa innaha Ummul khaba'ith. Annabi ya ce ku nisanci giya, giya ita ce uwar zunubi, ita ce uwar laifi. Giya tana kai ka ga yin wani laifin. Ita giya idan ka sha ta kayi laifi, amma kuma ba ta barin ka sai ta kai ka ga wani laifi. Kun gane maganar jama'a? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku nisanci giya, ita ce uwar laifuffuka gaba ɗaya. Eh, haka annabi ya faɗi, ya ce innahu kana rajulun mimman khala qablakum. An samu wani mutum wanda ya shuɗe bayan ku a wani zamani, an yi wani mutum can baya wanda wannan mutum fa'allaqatuhum ra'atun ghawiyya, wata mata shaidaniya ta liƙe mashi. Mace ka daina cika baki, ba wanda ya fi ƙarfin mace. Shaidan ma yaran ke daɗe yake cewa shaidan in ta fito shaidan, amma haka yake ran ke daɗe saboda bala'i. Wata mata shaidaniya, mutum ne mai ibada, mutum ne na Allah, aka samu wata mata shaidaniya gawiya mai rudi. Fa arsalat ilaihi jariyataha, sai ta aika da baiwarta cewa ki je ki kira mun malamin nan, inna na da uka li shahada. Allah shiga bata malam, muna kiran ka ne a zo a yi mana shaida. Da in za a yi wani rabon gado ko wani abu za a kira mutum shaida, ko sai a kira malami ko liman ya zo ya shaida. To malam ya ga aikin alheri, Allahu akbar, za a samu lada, mu je. Aka kira shi, aka tafi me a je a yo shaida. Suka tafi, fantalaka ma jariyata, suka tafi tare da wannan baiwa. Fatafikat kullama dakhala baban aghlaqat dunahu. A duk lokacin da suka shiga wani ƙofa sai ta juyo ita baiwa, sai ta rufe ƙofar, ta ce malam gaba ne can ciki ne, sai a kulle ƙofa. Kaga malam ya fara hawa one chance. Da kaga ana rufe ƙofa ai ka fara shiga mai matsala. Ba shine irin kisar Annabi Yusuf ba? Wa ghallaqatil abwab. Mace ce shaidaniya sai ta rufe ƙofa.
Hatta afda ila imra'atin wadi'a, yana zuwa sai ga wata wulakantattan mace da ka ganta kawai ba wata bace, matalauciya. Indaha gulamun wa batiyatu khamr, a wajenta akwai yaro, tana riƙe da yaro, sannan tana riƙe da tulun giya. Ga yaro ga tulun giya, ga yaro ga tulun giya. Faqalat, ta ce, inni wallahi ma da autuka li shahada, wallahi ba kiran ka dai dan kai shaida ba malam, ba dai ka shigo gidan nan ba, to ka shigo kenan. Ban kira ka domin ka yi shaida ba, walakin da autuka litaka alayya, na kira ka ne don ka faɗa mani, don ka yi lalata da ni. Ana ganewa? Kalma da kalma. Aiko ya shiga. Abin da ya sa na gayyato ka don ka zo ka yi lalata da ni, aw tashraba min hadha al-khamri ka'san, idan wannan ya maka nauyi to ga giyan nan ka ɗiba cikin tulun nan ka sha kofi ɗaya, sha kofi ɗaya sai in ƙyale ka ka tafi. Aw taqtul hadha al-gulam, in kuma wannan ya maka nauyi ka sha yaron nan ka wuce. Zaɓi dai laifin da za ka yi mai sauƙi, amma nan ka shigo kenan, ka zaɓi ɗaya. To mutum ne mai ibada, ka san mai ilimi daban mai ibada daban. Shi mai ibada ne ba ilimi, mai ilimi ne zai auna ya ga wane ne yafi sauƙi. Ai nan take ce faskini min hadha al-khamri ka'san, a bani giya, giya ta fi sauƙi, a bani abin nan ɗaya kofi guda in sha, a bani giya kofi guda ya fi mun sauƙi akan kisan kai da kuma lalata, a bani abin nan kofi guda. To kaji fasakatu ka'san, ta ɗauki kofin nan guda ta bashi. Malam yana shan kofi guda sai ya bugu. Kofi guda sai ya bugu. Ƙala sai ce ziduni. Barna ta farko ce ku ƙara man giya kai da daɗi. To ya riga ya bugu, sai ce a ƙara mashi. Kaga an fara samun me matsala, tunda kofi guda ya bugar da shi, in ya ƙara guda kaga ai ta ɓaci. Ana ganewa? Giyan nan da ya sha kofi guda sai ce a ƙara mashi kofi guda, aiko sai ta ƙara mashi. Falam yarim hatta waqa alaiha, bai gushe ba ana ƙara mai kofi guda yana haɗiyewa har sai da ya lalata da wannan mata. Sai da ya lalata da wannan mata. Kaga yanzu an samu matsala, an sha giya kuma an yi lalata. Wa qatalan nafsa, wannan yaron ma kuma ya kashe shi. Ce kai duk a haɗa cikin aiki ne, duk ya haɗe. Yanzu ka ga yi manya-manyan laifuffuka guda nawa? Kaba'irai guda uku duk ya aikata. Mace. To daga nan fashtanibul khamra ko annabi sallallahu alaihi wasallam ce ku nisanci giya, ku nisanci me? Giya, ku nisanci giya. To kaji fa innaha wallahi la yajtami'ul imanu wa idmanul khamri. Ba yadda za a ce mutum mumini ne kuma ya dawwama cikin giya, ya zama dan giya, ce ga dan giya ne amma mumini, bai yiwa. Kuna ganewa? Wato idan mutum ya zama mashayi, irin ka sha ɗin nan kayi marisa, haka ake cewa ko? Idan mutum ya zama haka da wuya ga imani a zuciyarsa. Duk wanda kaga yana kisan kai, yana harbe harben mutane, malam daga shaye-shaye ne. Idan mutum na cikin hankalinsa bai iya kisan kai, bai yiwa, sai shaye-shaye. Fa innaha wallahi la yajtami'u al-iman wa idman al-khamri, yake cewa illa la yushku an yukhrija ahaduhuma sahibahu. Da imani da dawama akan shan giya ba su haɗuwa, dole ɗaya kori ɗaya. Ko dai ka dawwama ɗan giya ba imani, ko ka zama mai imani ba ɗan giya ba. Ana ganewa? Amma ba su haɗuwa, ba su haɗuwa. Kaga wannan kissa da manzon Allah ya kawo mana sallallahu alaihi wasallam, ya kawo mana ne ba mu sha daɗin labari ba. Illa da giya tema wani ɗan uwanmu kuma mai imani, ga illar da giya ta masa, ya sha giya, ya yi lalata, ya yi kisan kai. Me ya janyo masa? Gushewan me? Hankali. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku nisanci me? Ku nisanci giya. Allah ka nisa ta mu da giya. Hadisin yana cikin Sahihun Nasa'i, Sahihun Nasa'i hadisi na 5682. Haka nan Ibn Uthaymin ya fitar da cikin Ad-Diya'ul Lami' hadisi na 592, hadisi na 592. Ya jama'a, yawan ta'addanci da ake yi a Najeriya, to ƙwaya ta taka rawa, wanda nan gaba za mu ji alaƙar giya da ƙwaya. Muna ganewa? Matuƙar gwamnati bata yaƙi giya ba, bata yaƙi ƙwaya ba, to yana da wahala ta ci nasara a faɗa da ta'addanci. Yana da wahala. Mu abinda kullum muke faɗa na Annabi Salih, in aradtu illa al-islaha mastata'tu, ba ni da wata manufa sai a samu gyara. Wa ma tawfiqi illa billahi, ba mai iya datar da ni a samu gyaran sai Allah. Annabi Shu'aib, jazakallahu khairan. Annabi Shu'aib. Ana ganewa jama'a? Wanda yake da hanyar gaya wa gwamnati ya gaya wa gwamnati a ƙarfafi hukumar faɗa da shan miyagun ƙwayoyi. Wannan hukuma za ta rage matsalar shan giya, za ta rage matsalar kisan kai da ta'addanci. Mafiya yawan 'yan ta'addan nan, kai waye za ka samu ba ɗan ƙwaya ba? Hatta yanayin yadda Shekau yake magana, Shekau ɗan Boko Haram, ai kaga shi ta hanyar addini ya biyo ko? Amma ko shi da kaji ka san ɗan giya ne, irin ɗan wiwi ne haka, tunda ba cikin ɗan ƙwaya ne. Shaka ka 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 kaga wannan ba mai hankali ba ne. Eh, ba yadda za a addini ya koya maka shaka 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 shaka, bai yi ba. Ƙwaya ce kawai za ta yi haka. Ka ga mutum kamilin mutum amma ya zama mai ya sha abin da ya kau da hankalinsa. Haka za ka yana yi kamar kare shakau. Ko ba haka ba? Kai ka san wannan aikin ƙwaya ne. Da ka ɗauko shi, ka ɗauko 'yan ƙwaya, za ga abin nan ɗaya ne. Duk mutumin da zai sa bindiga ya harbe ɗan uwansa, jininsa na kwarara, malam, baya cikin hankalinsa. Ko da haɗari aka yi, jini ya zuba a ƙasa, wani sai ga ya fara ganin jiri. Daga ganin jini sai fara ganin me? Jiri. Saboda ba abin kirki ba ne ganin jini. Amma wanda zai kashe mutum ya lashi jinin, kasan ba imani, an riga an shiga ƙwaya. Shi yasa kullum muke kira ga gwamnati, gwamnati ki haɗa kai da malamai na addini wajen kawo gyara. Ƙasar nan kamar kwale-kwale ne muke ciki. Ba haka Annabi ya faɗi ba, sallallahu alaihi wasallama? Wannan kwale-kwale in ya kai gaba mun tsira gaba ɗaya, in ya nitse fa mun nitse gaba ɗaya. Wannan ƙasar tamu, muna da ƙasar da ta fita? Ba mu da ƙasar da ta fita. Idan ba zaman lafiya, za mu yi karatun nan? Ba za mu yi karatun nan ba. Yaranmu za su makaranta? Ba za su makaranta ba. Duk abin da muke faɗi, muna so ne a samu gyara. To shi ko gyara idan za a same shi, sai an biyo mashi matakai. Akwai matakan gyara. Shi yasa kullum muke faɗakar da hukuma akan illan maye. Nan gaba zan kawo bayanai insha Allah, haɗa likitoci akan illan maye, saboda matsala ce da ta shafe mu kai tsaye. Za ka iya zama da mace shekara 10 baka san 'yar ƙwaya kake zaune da ita ba. Kai dai kawai rashin mutunci kake ganin ana maka, baka san daga ina ba. Ashe 'yar ƙwaya kake aure, baka sani ba. Sai idan wani test ya taso a ce maka matarka ai tana shan drugs, ka ce, "A likita, you are mistaken." Haku gija ko ba daidai ka faɗi. Kuma 'yar ƙwaya ce. Jiha daga cikin jihohinmu na arewa ita ce ta ci na ɗaya a shan ƙwaya. Ba zan faɗi jihar ba, yi da duk kun sani. Jiha daga cikin jihohin arewa ita ta yi na ɗaya a shan ƙwaya a Najeriya. Jama'a, don Allah, wannan al'ada mu ce? Eh, tarbiyyar mu ce wannan? Haka muka tadda iyayenmu suna yi? Ashe kaga akwai abin da ya shigo mana ko? In dai 'ya'yanmu an bari suna kafa daba na wiwi, daba na ƙwaya, za a samu matsala. Dole gwamnati ta sa ido a makarantun jami'a, musamman tun daga secondary schools har zuwa jami'a, a sa idanu. A zo ana wa mutane test na ƙwaya dole a secondary schools da jami'o'i, a gano wanda yake shan ƙwaya kuma me yake sha, a taimaka masa don baya da hankali, a samu a kwato shi. Allah gyara zukatanmu. Eh.
An samu hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce alkhamru ummul khaba'ith, giya ita ce uwan laifi. Faman sharibaha, wanda ya sha giya, lam tuqbal salatuhu 40 yawman, sai ya kwana 40 yana sallah ba a karɓa. Kwana 40, me ya zafi, me ya kai ka? Eh, wanda ya sha giya zai kwana 40 yana sallah ba a saurare shi ba, ba a rubuta masa komi. Zan ba ku wannan, kowa ya je ya duba a unguwarsu. In ka san wani dan giya a unguwarku, don Allah ka kalle shi ka ga rayuwar shi tana da kyau. Duk wanda yake shan giya za ka ga rayuwar shi ba ta da kyau. Ana ganewa? Giya tana masa illa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ya kwana 40 ba a karɓi sallarsa ba. Fa in mata wahiya fi batnihi, idan mutum ya mutu akwai sauran giya a cikinsa, mata mitatan jahiliya, zai mutuwar jahiliya, mutuwar wulakanci, mutuwar wulakanci saboda shan me? Shan giya. Hadithin yana cikin Sahihul Jami', hadithi na 3344. Allah ya tsare mu daga shan giya. An yi riwaya annal a'asha, wani magabaci, lamma tawajjaha ila al-madinati li yuslim, shi ma irin wa'annan maguzawan ne, yana Makka sai ya kama hanya zai tafi Madina wajen manzon Allah. Ba abin da zai kai shi sai don ya musulunta, musulunta zai kai shi wajen Annabi. Falaqiyahu ba'dul mushrikin fi tariq, sai wasu mushrikai suka gamu da shi a hanya, yan bautar gunki mutanen Makka. Faqalu lahu, suka tambaye shi, aina tadhhab, ya kai Aisha, ina zaka? Fa akhbarahum bi annahu yuridu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Shi ko ya gaya musu ba boyo, zan je wajen Annabi Muhammadu ne, kuma in na je musulunta zan yi. Faqalu, suka ce, la tasilu ilaihi, ai ba za ka ba, ba za ka samu zuwa ba. Fa innahu ya'muruka bis sala, kana zuwa zai ce ka kama sallah, zai sa ka sallah, ai ta dungura goshi a ƙasa. Faqala, ya ce, inna khidmatar rabbi wajiba, sallah ba matsala bace gare ni, domin yi wa Allah hidima ai wajibi ne, yi wa mahalicci hidima. Wannan kafiri ne fa, bai musulunta ba, ya ce yi wa Allah hidima ai wajibi ne, abu ne mai kyau ya sa ni sallah, in dai don sa ni sallah ba zai hana in je ba, za ni wurin shi. Fakalu, suka ce, innahu ya amuruka bi ta'il mali ila al-fuqara, zai sa ka fidda zakka, ka ɗau kuɗinka ka ba talakawa. Za ka yadda da wannan? Kai ka tara kuɗinka a sa ka ɗauka ka ba talaka, kai ka yadda da wannan? Ka duba dai ka gani. Faƙala, ya ce, istina'ul ma'arufi wajibun, kyautatawa ai wajibi ne. Ba musulmi ba fa, amma ya san kyautatawa mecece wajibi, kyautatawa alkhairi ne, a yi alkhairi wajibi ne. Malam, wannan arnan wasu musulmi ba su da hankali irin nashi. Musulmai ne amma ba su samu hankali irin nashi ba. Kyautatawa mutane ai wajibi ne, kuma haka yake, yadda ya faɗi haka abin yake. Gashi ba musulmi ba. Faƙila lahu, sai aka ce, innahu yanha an zina. To fa in ka kuskura ka je wajen Muhammadu, ba ka ba matan banza, domin zai hana ka lalata, zai hana ka. Sai ya ce, uwa fushin wa qabihun fil aqal, ai abu ne na alfasha, mummuna abu ne, a hankali ma ya saba da hankali. To tunda ya saba da hankali, idan ya ce in bari ai ya taimake ni. Kai ga ma abin da ya faɗa, ya ce, wa qad sirtu shaykhan fala ahtaju ilayhi, yanzu ma na tsufa, ba ni da buƙatar yin zina. Ana ganewa? Yanzu na riga na tsufa, girma ya kama ni, ba ni da buƙatar yin zina, ba buƙata. Faƙila lahu, sai aka ce masa, innahu yanha an shurbil khamri, to fa yana hana a sha giya. In dai ka je wajen Muhammadu to ba ka ba shan giya fa. Faƙala, ya ce, amma haza, in dai an zo kan giya, fa inni la asbiru alaihi, ni dai ban iya haƙuri in ba giya. An zo ƙarshe, an ƙure ni. Jama'a kuna gane? Shaidan bala'i ne. Ka ji yadda ya ƙetare waɗancan matakai, ya yadda a karɓi dukiyar shi, ya yadda ya sallah, ya yadda ya nisanci mata, amma da aka zo wajen giya ya ce la asbiru alaihi, ban iya haƙuri, ga giya ina kallo ban sha bai yi wa ba dai ni ba. Amma haza, wannan Fala asbiru fa inni la asbiru alaihi, ban iya haƙuri. Faraja ya ce bari in koma. Wa qala, ya ce ashrabul khamra sanatan, zan koma gida in sha giya, duk buƙata ta ta giya in sha, in sha ta shekara guda, in sha da yawa. Thumma arji'u ilaihi, sai in dawo in musulunta. Na san daga nan na daina sha, amma bari in je in gama shan wanda zan sha tukun. Yawa, in sha in yi reserve kenan ko? Zan sha giya in yi reserve. Eh, reserve ake cewa ko? Eh, zan sha, zan sha, zan sha. Wato jama'a, Allah ya baka basira da fahimta ka gano abin da ba daidai ba alkhairi. Ana ganewa? Ka ji dai wannan irin abubuwan da ya fahimta, amma ya kasa gane illan me, illan maye. Ya ce ban iya haƙuri akan giya sai na sha. Falam yasil ila manzilihi hatta saqata anil ba'iri fankasarat unuquhu famata. Dawo wanda yayi bai samu isa gida ba, ya faɗo daga kan raƙuminsa, wuyansa ya karye, ya faɗi mutu. Kaga waɗannan kafirai sun cuce shi, eh, sun ƙware shi. Ina ruwanku? Shi yasa in ka zama mai shawara a ayyukan alkhairi ba za ka yi ba. Duk mutumin da zai taimaki masallaci ya ce bari ya shawara da wane da wane, to da wuya yi. Kai ko zuciyarka kake shawara da ita da wuya ka yi. Duk wanda yake so ya taimaki masallaci in dai sai ya shawarci wani ba zai ba. Shi ko aikin lahira rabo ne. Za a ga mutum Allah ya bashi tarin dukiya amma bai iya wa addinin Allah komi. Haka ga kisan mutumin nan da ake bayarwa, wanda ya ce kuɗinsa ana zuwa ne a ɗauka daga banki. Mai kuɗi da yake cewa daga banki ake zuwa a ɗauki kuɗinsa, motar banki ke zuwa shagonsa ta ɗebi kuɗi, saboda kuɗin ya yawan da ba za a kai ba, su ke zuwa su ɗiba. Ai kaga wannan ai ya riga ya yi nisa ko, amma bai koma ga Allah ba sai da dukiyar ta ƙare ya dawo abin da zai ci abinci ma sai an taimaka mai. Dan ka san komi nawa ne ne na Allah. To daga cikin abin da yake faɗi ya ce damuwarsa sadda ya riƙe waɗancan manyan kuɗi bai wa Allah komi ba, bai yi wa Allah komi ba, bai gina masallaci ba, bai gina makaranta ba, babu abin da ya yi. Jama'a bai samu matsala ba? Abin da ka yi a lahira shine naka. Da yawa nakan gaya wa mutane wanda daga cikin abin da yake ban tsoro idan na je aikin rabon gado, wannan yana tsorata ni. Kaga ana jayayya da 'ya'yan mutum akan a gina mai masallaci ko makaranta, kawai su a ba su kuɗi su kashe. Musamman yara 'yan duniya ba ba su addini ba, sun fi son ubansu ya je wuta su su samu kuɗi. Bai dame su ba ko ƙona shi za a yi. A cire dukiya a yi wa uban masallaci ko makaranta ko wani aiki na sadakatin jariya, su ce sam a raba a ba su nasu, mai so yi mai ya mai, ni dai ba zan yi ba kenan ko. Wanda jiya yana da iko da dukiyarsa ya yi abin da ya ga dama, dukiyarsa ce, yana iya ƙarar da ita gaba ɗaya kan addini, ba laifi yayi ba gaba ɗaya. Amma yau an waye gari ne wani yana baƙin ciki a sai likafani a kuɗin don kada haƙƙinsa ya rage. A ce a sai mai zanen da za a rufe shi a kai shi kabari, ya ce ba akwai a masallaci ba, a je a karɓa a masallaci. Wato dai a kiyaye dukiya. To yana daga cikin abin da ke tada man hankali in aka je aikin rabon gado, irin yadda ake samun matsala da mutane. Madadin
Allah za ta mala.
almajiri.
Allah ƙara malam lafiya.
Amin wa iyaku.
Practically a Kano, a Runkan, wanda adda wurin sai ni kira yaransa.
Na'am. Eh. Eh.
Yace ina son nemi shawara wurin. Wurin nawa ne, nawa ne.
Na'am.
Masallaci suna buƙatar wurare.
Eh.
Me kuke gani?
Na'am.
Sai suka ce, a to baba, gaskiya ya kamata kawai a duba. Ya ce to nawa ne to ko? Ya ce na ba masallaci.
Na ba masallaci.
Na ba masallaci a Rukan ake a Kano.
Alhamdulillah.
Wallahi practically shi sun ci batun Allah bai bai da lafiya. Amma wallahi Allah in an samu irin wayannan a musulunci wallahi ba mu matsala.
Wallahi jama'a,
Wannan shi da wayansu abokai don da yake alhamdulillah.
ɗabi'a ce ta shaiɗan. Kai ɗin in za ka yi aikin alheri, yanzu da za a ce ana neman taimako a nan, idan kai niyyar ba da ₦100 kafin a zo wajen mai kwano ya iso kanka, shaiɗan ya canja ka kar ka ba da, zai tuna ma da wata matsala da ke gare ka wadda za ka yi da ₦100. Eh?
Idan ma ka matsa sai ka yi, sai ya ce ka koma 50. Ai abubuwa da yawa, kuma ba kai kaɗai ba ne a masallacin. Shi musulunci kowa ya taimaka ne, wannan yayi, wannan yayi, ba ni kaɗai ba ne. Haka ne ko? Haka shedan zai maka abu na lahira, wannan ya gode wa Allah. Muna fahimta jama'a? Ya gode wa Allah. So don haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ga abin da ya faɗi akan giya, cewa ita ce uwan laifuffuka. Mun ga wannan mutum yanda shan giya ya sa ya mutu ba musulmi ba, saboda son giya. Akwai wani wanda ake ce masa Qaisu Ibnu Asim al-Minqari, shi ya kasance sharraban laha, mai yawan shan giyan ne ma, ɗan giyan ne gaba ɗaya a lokacin jahiliya. Thumma haramaha ala nafsihi, wata rana ya ce daga yau na haramta wa kaina shan giya, na daina. Bahaushe ya ce ruwa baya tsami banza ko? Akwai dalili. Wa kana sababu zalika annahu ghamaza ukunata ibnatahu wa huwa sakaran. Wata rana da ya bugu sai ya kama tsikarar ɗiyar shi wadda ake kiranta Ukuna. Ɗiyarsa ta cikinsa yana tsikarar ta yadda namiji ke wa matarsa. Ai kaga abu ya kai ƙarshen lalacewa. Ku lura, duk matar da Allah ya haramta maka ita ko sha'awar ta baka yi. Akwai wanda zai zo neman auren ƙanwarka, ka riƙa ganin kai wannan ko dai wawa ne, shi dai ya rasa mata mai kyau sai wannan. Kai ne ba ganin kyanta, shi ko yana iya kashe kuɗin shi gaba ɗaya saboda ta yi mai. Ana ganewa? Kai kana ganin ta ba ta da kyau, shi yasa kake ganin wautarsa. Kai a wurinka ba ta da kyau, ba ta da kyau a wurinka ba, saboda dama haramun ce gare ka, sha'awar ka bai kaiwa gare ta. Amma wajen wani sai ya kashe kuɗinsa gaba ɗaya akan wannan ƴan uwar taka da kake ganin ba ta da kyau. Da ka ga a ce mutum kana sha'awar ɗiyarka, ko mutum yana sha'awar ƙanwashi ko yayarsa, ana ganewa jama'a, wadda jini ya haɗa ku kuma ba aure tsakani, kaga kana sha'awarta, to lalacewa zuciyarka ya kai lalacewa, lalacewa ta tsananta. Duk matan da Allah ya haramta maka tun daga iyaye har 'yan uwa, za ka ga ko sha'awarsu ma baka yi. Ana fahimta jama'a? To sai gashi giya ta sa yana tsikarar ɗiyarsa, yana taɓa ta ɗiyarsa. Abin da ya aikata kenan, wa huwa sakaran, yana buge. Wa sabba abawaihi, da ya gama tsikarar ɗiyar shi sai ya zaga ya je ya samu iyayensa, ya zage su tas, ya zage uban, ya zage uwar, ya zage su tas. Dan giya, ha, dan giya, dan giya ne. Bayan ya zagi iyaye, wara alkamara fatakallama bishai, da ya ga wata sai ya tafka sabo. Wata ya gani ya tafka sabo, nan ma ya ƙara jajibo rigima. Aka matsa gaba, batal khammara kathiran min malihi, da ya je wajen shan giya ya ɗebi kuɗin sa mai yawa ya ba mai sai da giya. Shi ko mai sai da giya ya amshi. Ka lura a nan yara 'yan garin nan, yara 'yan cikin Abujan nan, ɗiyan 'yan boko masu kuɗi waɗanda ba su kai 'ya'yan islamiyya ba, don akwai waɗanda malam to gidansu malam ko aure kai a gidan aikin haji ne mai riba biyu, ga addini ga zamani, ana ganewa, ga tarbiyya. Amma wasu abin ya munana, sai su sake wa 'ya'ya akala, a ba yaro mota miliyoyin kuɗi. Akwai wanda zai je ya tadda gidan giya gaba ɗaya kulob ya siya giya ya ce a ta sha. Ina nufin 'ya'yanmu na Hausa Fulani, ya siya giya gaba ɗaya ya ba da dollars ai ta sha a garin nan. Akwai yaron da muka yi kes ɗin shi tun lokacin ana Honda Hala, ya ɗauki Honda Hala mai kyau ya tafi gidan giya, aka rasa yadda za a yi, ya saida ta 40,000 ko 30,000, ya sai giya abunsa. Saida ta kawai ya sai giya. Ina mota an sace, aka gaya wa 'yan sanda, sai ga mota an kama, wanda ce a siya na yi, ga takarda, ga inda aka samun hannu, amma kai mota ce 40,000, kai ma ɓarawan ina ne ko? Yana cikin giya ka sa ya sa hannu. To amma da wannan bai je gidan giya ba za a yi haka? Jama'a kuna fahimta? Za a yi haka a garin nan? Saboda mai an sake mai akala. Ko da Allah ya baka arziki, kar ka sake wa ɗanka jin daɗi mara adadi. Ba daidai ba ne, baka taimake shi ba. Ka riƙa yi kana taka ya san rayuwa. Dan kana sa ran in ba kai riƙe gidanka, In aka ce riƙe gida, ba ana nufin kada a ba da abinci ba, a ba da abinci kuma a ba da tarbiyya. Idan mutum ba daidai ba, a tsawata masa. Za a wayi gari yaro zai koma na iyayensa mata faɗa, baba kaza ba daidai ba ne, kaza ba haka ya kamata ba. Yanzu ya yi hankali saboda shi namiji ne, walaysa zakaru wal unsa. Ya dawo yana gaya wa mahaifiyarsa kaza ba daidai ba ne, da za a bar kaza a yi kaza shine daidai. Kaga ɗa ya samu, ko ba haka ba? Ko da uban bai nan, shi zai ɗora. To shi ma wannan mashayin haka ya ɗauki dukiyarsa ya ba mai sai da giya. Falamma a faƙa, lokacin da ya farfado daga shan giya, ukhbira bi zalika, aka bashi labarin abin da ya wa iyayensa, aka bashi labarin abin da ya wa yarsa da katobarin da ya yi akan halitta Allah. Fa haramaha ala nafsi, ya ce daga yau dai na daina shan giya. To nan ne yake cewa ra'aytul khamra salihatan wa fiha khisalun tufsidu ar-rajul halima wala uti biha thamanan hayati wala ad'u laha abadan nadima. Yake cewa da ina ganin giya a matsayin abin kirki, ashe a cikin giya akwai wasu ɗabi'u da suke lalata mutum, mutumin kirki su ɓata shi, ya aikata abin da baya so ya aikata. Lalle giya tana haka. Daga yau wala uti biha samanan hayati, ban sake ba da rayuwa kuɗi na a rayuwata in sai giya, ba ni ba, na daina daga yau, na tuba. Sannan wala ada ulaha abadan nadima, ba zan sake kitsa majalisin giya ba, bi ma'ana ba zan sake haɗa majalisi. Nadim shine inda ake haɗuwa a sha giya, to ba zan sake ba daga yau. Ashe kaga giya ta kai shi ga me? Ga ainihin wato nadama. To malamai ƙwarai kuwa nadama babba, malamai sun yi bayanai da dama, amma saboda yau aka fara, insha Allah nan ne za mu aji. Kuma insha Allah kamar da aka ce dai abin da ya 5 zuwa da 20 zuwa da rabi za mu ci gaba da karatu. Da fatan yan uwa za a ƙoƙarin halartowa da wuri. Allah muke roƙo ya ɗora mu akan daidai. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.